Bismillahir Rahmanir Rahim. So kenan, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin So kenan. Littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutu daga Umaima Ado Gaya, wanda ni Sadiq Namiji wani zan karanto muku shi. Labarin ya fara kamar haka ne, a hankali take ɗago kyawawan idanuwanta ta sauke a kansa, sosai idanuwanta suka sake fitowa kafin cikin hanzari da kuma rawar jiki ta miƙe tare da faɗin, "Malam, mama." Lokaci guda ta haɗiye wani irin miyau kafin nan ta sulale ta faɗi a ƙasa a sume. Da hanzari Madina da ke raba idanuwa tsakaninsu, ganin yadda gaba ɗaya suka shiga wani yanayi da ganin juna, ta yi kan Rumaisa tana ƙwala kiran sunanta. Ganin hakan ba mafita ba ne ya sanya ta zuwa gurin Hamid ɗin da ke tsaye kamar ma mutum mutumi. Banda juyawa da kwakwalwarsa ke yi tare da zuciyarsa da ke bugawa da mugun sauri da ta yi. Sai dai mu ce Hamid kan anya ma ba mutuwa Rumaisa ta yi ba? Zuciyarsa da kwakwalwarsa sai faman kokowa suke da numfashinsa, domin har yanzu ya kasa gaskata cewar Rumaisansa ce a bar ƙaunarsa mai son shi a cikin gidansa bayan duk wannan tsawon lokaci, kuma a matsayin babbar ƙawar matarsa kuma aminiyarta. Haka ma za mu iya cewa ‘yar uwarta, domin abotarsu ta rikide ta koma ‘yan uwantaka. Da ƙarfi Madinan ta girgiza shi tana faɗin, "Nuri, Nuri, help, help please. My bestie." Sai kuma ta rushe da wani matsananciyar kuka. Yadda take girgiza shi tana kuka ne ya taimaka wajen dawo da shi cikin hayyacinsa. A hankali ya sanya hannuwansa cikin sumarsa kafin nan ya furzar da iskar bakinsa. Kallon Madina yayi, wadda ma zuwa lokacin har ta durƙushe a gurin tana ci gaba da rafskar kuka. A hankali ya kai hannuwansa ya kama ta ta miƙe kafin nan cikin wata iyar murya mai wuyar fassarawa ya ce, "Let's have some water, please." Ai kuwa da gudu Madina ta yi kicin ɗin da ke cikin falo, wanda gaba ɗaya gilas ne ya raba shi da falon, sai curtains da aka sanya. Da azama ta buɗe deep freezer ta ɗauko ruwa mai sanyi ta dawo da gudunta ta cikin falo, don Allah ya gani tana matuƙar ƙaunar Rumaisa a cikin rayuwarta, kuma ita kaɗai ce wadda take kalla a wannan ƙasar da ba tasu ba a matsayin danginta, ko kuma in ce ‘yar uwarta da ma komai nata. Miƙa wa Hamid ta yi tana faɗin, "Nuri, please hurry up." Karɓa ya yi ya nufi inda Rumaisan ke kwance cikin kujera yayin da ƙafafuwanta suke a ƙasa. A zahirin gaskiya Hamid ya nunnunka Madina shiga tashin hankali, sai dai gaba ɗaya lakar jikin shi ta yi sanyi, wadda ƙwaƙwalwar motsi ƙwaƙwaran motsi ma ƙwaƙwalwarsa ce kaɗai ke yi, amma ba dai gangan jikinsa ba. Haka ya fara yin abu babu kuzari, firstly gyara mata kwanciya yayi, ya maida ta kan kujera sosai kafin nan ya buɗe bottle ɗin ruwa ya tsiyaya a hannunsa, kana a hankali ya shafa wa kyakkyawan fuskar ta zuwa wuyanta a lokacin. Da ƙarfi ta saki wata kyakkyawar ajiyar zuciya kafin kuma numfashinta ya fara wata iriyar fisga kamar ma ranta na ƙoƙarin barin gangar jikinta. Durƙushewa Madina da ke tsaye daga gefen Hamid ta yi tana faɗin, "No, no, please my say no please." Kana ta ƙara fashewa da kuka. Dafe kai Hamid ɗin yayi, gaba ɗaya kansa ya ɗauki zafi, amma gashi ita kuma tana shirin ƙara masa wani. Riƙo hannuwan Rumaisan yayi yana murzawa a hankali, kana ya hura mata da daɗin iskar bakinsa mai ƙamshin mint. Ganin har izuwa wannan lokacin bata dawo daidai ba ya sa shi kallon Madina yana faɗin, "Please ma'am, stop this rubbish. Ki duba jakarta ko za a samu inhaler." Gyaɗa kai ta kana ta miƙe da ƙarfi ta buɗe jakar Rumaisa ƙarama, sai dai babu inhaler, kuma ita ma a iya saninta da bestie ɗinta ba ta taɓa ganinta da inhaler ba. Juyowa ta yi ga Hamid ɗin cikin rauni ta ce, "Nuri, babu inhaler a ciki, in fact ni ban taɓa ganinta da inhaler ba." Gyaɗa kansa Hamid ɗin ya yi kafin na hankali lumshe idanuwansa bayan ya tallafo fuskar Rumaisan, kana ya haɗe fuskokinsu guri ɗaya, sai da ya buɗe idanuwansa kaɗan kafin nan ya haɗe bakinsu guri ɗaya. Zaro idanuwa Madina ta tana kallon yadda mijinta yake hura iskar bakinsa cikin bakin babbar ƙawarta kuma aminiyarta. Tunaninta ne ya katse lokacin da ta ji sautin jan numfashin Rumaisa. A hankali Hamid ɗin ya zare bakinsa daga nata, kana ya riƙo hannuwanta yana murzawa yana dubanta da matsananciyar damuwa akan fuskarsa. A hankali ta buɗe idanuwanta ta sauke cikin ƙwayar idanuwansa wadda ke fitar da tsananin so da kuma ƙaunarta.
Lumshe idanuwanta ta yi kana ta sake buɗe su a kansa kafin nan ta girgiza kai cikin dashashshiyar murya ta ce, "No, it is not my Hayati, my love, my teacher, my heartbeat. Please tell me it is not you. Ba kai ne mijin ‘yar uwata a bar ƙaunata Madina ba?" A lumshe idanuwan shi shi ma yayi yana ƙara rumtse idanuwansa cikin nata kafin nan ya ce, "Please ki shiru mana, it is me, Hamid Bukari Manu. You are forever love. I miss you so badly, Rumaisa." Da ƙarfi ta ce, "No, dole daga yanzu ka canza matsayi daga masoyina zuwa malamina kuma mijin aminiyata kuma ‘yar uwata. After this, there is no any relationship between us, okay?" Girgiza kai yayi yana faɗin, "No, please no, ba zan iya ba, bana son wannan karon ma na sake sakacin da na yi a baya har ma na rasa ki a karo na uku. I know this will be my last chance to share my feelings. Please don't leave me, please." Miƙewa ta yi da sauri ta ɗauki jakarta tare da gyara zaman ƙaramin veil ɗin kanta, kana ta nufi hanyar barin falon da sauri. Da idanuwa kawai Hamid ɗin ke binta domin gaba ɗaya ya rasa abin da ya yi, don koro mai mata shammace shi ta kuma ba shi mamaki, bai taɓa tunanin za ta iya fifita Madina a kansa ba domin ya san tana matuƙar ƙaunarsa. Madina ta yi ƙoƙarin riƙo ta tana faɗin, "Bestie, please." Ɗaga mata hannuwa ta kana ta fice daga ɗakin. Ta fita a cikin gidan cikin sassarfa domin ba ta jin za ta iya fuskantar wani cikinsu a wannan lokaci. Sauke ajiyar zuciya Hamid ya yi kafin nan ya miƙe jiki a sanye ya nufi ɗakinsa. Da kallo Madinan ta bi bayansa kafin nan ta zube akan kujera tana tunanin yadda makomarta za ta kasance a gidan mijinta kuma yayanta bayan ya haɗu da farin cikin ransa wadda duk tsawon rayuwar aurensu ya ma kasa mantawa da ita a cikin rayuwa. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga cikin sanyin jiki. Ga mamakinta a kwance ta gan shi akan rug, ta hango shi ya yi kwanciyar rigingine ya zuba wa rug ɗin rufin ɗakin idanuwa, hawaye na bin gefen idanuwansa. Tausayinsa ne ya shiga cikin zuciyarta domin ita kanta shaida ce akan irin son da mijin nata yake wa ƙawartata. Dole idan har Rumaisan ta zauna akan kalamanta ya shiga cikin wani hali. A hankali ta ƙarasa inda yake kwance ta saita ƙafafuwansa ta zauna tare da ɗora ƙafafuwansa a kan cinyarta. Ta fara ƙoƙarin zare masa takalmin da ke a ƙafarsa. Lumshe idanuwansa yana mai jin sassauci game da halin da zuciyarsa ke ciki domin shi kanshi shaida ne kan cewar yayi dacen matar aure, shi yasa a koda yaushe yake ƙara jin kima da darajar tana ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarsa. Bayan ta cire masa takalmin da kuma safar da ke ƙafarsa, kana ta fara matsa masa ƙafarsa cikin natsuwa yadda zai haifar masa da natsuwa shi ma. Ta ɗau lokaci tana yi masa hakan wanda ta ga tasirin hakan domin ta tabbatar yadda ya lumshe idanuwansa yana samun natsuwa ne, ko da bai furta mata hakan ba to tabbas natsuwa na tattare da shi. Miƙewa ta yi a hankali bayan ta aje ƙafarsa, kana ta nufi bathroom ta haɗa masa ruwan wanka wanda ya ji turaruka kala-kala masu matuƙar sanyaya ruhi. Kai tsaye ta nufe shi ta durƙushe a gabansa ta zuba wa kyakkyawan fuskarsa idanuwa tana kallonsa cike da so da ƙaunarsa kafin a hankali ta fara ɓalle masa rigar jikinsa. Buɗe idanuwansa ya wanda suka sirka zuwa ja na halin da ya shiga, ya zuba mata idanuwa yana kallon ta kafin nan ya ɗaga hannuwansa a hankali ya ɗora kan fuskarta yana faɗin, "I love you, my Dina." Murmushi mai matuƙar kyau da sanyaya ruhi ta yi kana cikin muryar yanga da shagwaba wadda ta san yana matuƙar burge mijin nata ta ce, "Loves more my light." Miƙewa zaune ya yi kana ya riƙo hannuwanta gaba ɗaya ya ce, "You are such my like no another. Ina matuƙar alfahari da samun mace ta gari kamar ki, na tabbatar da a ce wata ce yau ba zan samu kwanciyar hankali ba. Sai Allah ya bani saɓanin wannan matar, ya bani ‘yar albarka wadda ta fifita soyayyar mijinta da kuma ganin ya fita daga cikin damuwa fiye da kishi, duk da na san ma tana jin kishin a cikin zuciyarta amma ta danne ta zaɓi ta faranta wa mijinta. Allah na gode maka da kyautar da ka bani, kuma ina mai alfahari sannan ina mai sanya albarka. Ina mai alfahari da matata ta sanya ni a cikin farin ciki, kuma ina mai yaƙinin zan yi mata addu'a har ƙarshen numfashina. Na gode wa Allah da ya bani miji mai ganin daidai na da kuma ma yabona a koda yaushe. Ni ma ina son ka mijina, son da ba zan iya misaltawa ba, kuma ma son da ba zan iya jurar ganinka a cikin damuwa ko tashin hankali wanda zai ɗaga maka hankali duk sai inda ƙarfina ya ƙare.
Rungumo ta Hamid yayi yana mai sauƙi ajiyar zuciya, yana jin wani irin magana ɗisun ƙauna da daɗi na fitowa daga jikin matarsa yana shiga cikin jikin nashi. Wannan shine tasirin aure, akwai wani sirri na musamman wanda ba za ka taɓa jin shi a jikin wani abokin aure ba. Abokin aurenka ba. Duk ƙauna da soyayya da ke tsakaninka da wannan ɗin ba za ka taɓa ji ba matuƙar ba aure ne tsakaninku ba. Mai tazi na sauke ta a cikin estate ɗin da take da zama, ta miƙa masa kuɗin ba tare da ta tsaya karɓar canjin nata da ya kamata a ce an ba ta canji ba. Da sassarfa ta rufo ƙofar apartment ɗin nan, ta yi wurgi da jakarta da veil ɗin kanta tare da takalminta, ta durƙushe a gurin tana sakin kuka da tun ɗazun take dannewa a cikin a daidaita kada ta yi kuka mutane su gane cewa tana cikin damuwa. Kuka ta yi sosai wanda har kanta sai da ya yi mata ciwo, idanuwanta da ma fuskarta gaba ɗaya suka kumbura suka yi jajur kafin wani wahalallen bacci ya yi gaba da ita a nan ƙofar ɗakin. A fitowarta daga wanka kenan, jikinta ɗaure da tawul ƙarami wanda ya bayyana santala-santalan cinyoyinta, hannunta ɗauke da ƙarami tana tsane gashin kanta, san ma bata lura da Hamid da ke zaune akan bed yana binta da wani ido tun daga lokacin da ta fito daga bathroom ɗin ba. Janyo stool ɗin mirror ta yi ta zauna tana ƙoƙarin ɗaukan man shafawar ta za ta shafa. Karab! Hamid ya riƙe hannun nata yana karɓar man daga hannunta. A lokacin yake faɗin, "Sweet, sweet ɗina," cikin wani irin romantic voice. Sai da ta lumshe idanuwanta kana ta buɗe su ta zuba cikin nashi tana cikin kallon madubi. Sumbatar kumatun ta yayi sannan ya ce, "I miss you." Murmushi ta yi kawai tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Sai da shi ma Hamid ɗin ya guntun murmushi kafin nan ya ɗora hannuwansa kan kafaɗar ta ya shafo zuwa ƙasa. Rumtse idanuwanta ta yi lokacin da ta ji saukan tawul ɗin daga ƙirjinta. A hankali Hamid ɗin ya fara shinshinar wuyanta. Kana lokaci guda ya fara sakar mata wasu kalan kiss. Oh Allah, yanzu Dr. Rumaisa tun ɗazun kina zaune a nan kina fama da tunani, please ki sanar da ni damuwarki ko zan san inda ma zan taimaka miki da shi. Ɗago idanuwanta ta yi wanda har izuwa yau suke a kumbure kuma jawur, alaman dai har yanzu bata daina wannan kuka ba. Ta zuba su akan Salahuddin kafin ta ƙaƙalo wani murmushi na dole wanda ya fi kuka ciwo ta ce, "You cannot help me, Dean. I hate this life. Ko da yaushe tana sani, tana sani son abun da ba rabona ba ne. A ko da yaushe sai na yi ƙoƙarin manta amma sai ta dawo min da shi sabo. Kuma na rayu cikin dogon ƙunci. I want to die, Salahuddin. I hate my life." Tana gama faɗan hakan wani irin kuka ne ya kubce mata mai cin rai, ita kaɗai sai Ubangiji da ya halicce ta suka san yadda zuciyar take matuƙar ƙuna da kuma raɗaɗi. Kallonta kawai Salahuddin ɗin yake, ya san tabbas wannan abun ba zai wuce ta yi tunanin Hamid ko kuma ma ta yi mafarkinsa ba. Tsawon shekara 5 da suke tare tun daga ƙasar India har zuwa yanzu da suke da shekara 3 a Holland, ba ta da wata damuwa wadda ke taɓa walwalarta kamar Hamid. A duk lokacin da ka ji wata matsala ya shafe ta to tabbas Hamid, Hamid. Me yasa so ya yi musu haka? Ita tana son wanda ya yi nisa da ita da rayuwarta kuma wadda ma bata da tabbacin ƙaunar da yake mata. Yayin da shi kuma zuciya da idanuwansa sun riga da sun makance akan ƙaunarta. Haka kawai yake jin matuƙar tsanar Hamid ɗin tun kafin ya san fuskan shi. Yana tsanan Hamid ɗin ne, ko in ce ya tsani Hamid ɗin ne tun kafin ya san shi by face to face, saboda shi kaɗai ne damuwar Rumaisa. Shi kuma duk abin da zai yi masa iyaka da Rumaisa to tabbas wannan abun abokin gabansa ne. Sauke numfashi ya yi kana cikin sanyin murya ya soma faɗin, "Ki yi haƙuri da rayuwa a duk yadda ta zo miki Rumaisa, dama haka rayuwar duniya take, ba lallai ne ka so abu kuma ya zama alkhairi a gare ka ba, hakanan ba lallai abun da ka ƙi ya zamo sharri a gare ka ba. Na san damuwarki ba za ta wuce akan Hamid ba, don Allah ki daina saka damuwarsa a ranki, hakan ne ke haifar miki da mafarkinsa wanda yake zamowa kike samun rashin walwala. And you know ba na son ganin ki cikin damuwa ko?" Girgiza kai Rumaisa ta yi tana faɗin, Ba mafarkin Hamid ne ba, Din, ganin shi ne with my two eyes. Sannan ba wai ganin nashi ne ya tayar min da hankali ba, a'a, inda na gan shi da kuma matsayin wanda na gan shi tare da shi a gare ni shine babbar matsalata. Ta muskuɗa tana ƙara gyara zama ta ce, "Din, Hamid shine mijin bestie."
Kuma wallahi bana jin zan iya haɗa miji da bestie, duk ko irin azabar da zan sha akan son Hamid, to tabbas ba zan iya haɗa miji da bestie na ba. Tunda ta furta Hamid mijin Madina ne, Salahuddin ya ware idanuwa yana kallonta, sai dai furucinta na ƙarshe ya fi bashi mamaki akan na farko, domin dai bai taɓa tunanin Rumaisa na ƙaunar Madina ba irin yau, domin duk wadda Rumaisa za ta iya sadaukarwar da soyayyar Hamid ba ƙaramin so da kuma ƙauna take mata ba. In har babu wannan soyayyar, to babu dalilin da zai sa ta sadaukar da soyayyar tata. Wannan kenan. Jan blanket ɗin da Madina ke ciki Hamid ɗin yayi yana faɗin, "Hi baby, please wake up mana, baccin ya isa haka." Rike blanket ɗin ta yi cikin shagwaba take faɗin, "Oh sorry Nuri, but please add me another 30 minutes. Another 30 minutes please, kaji? Wallahi na gaji da yawa." Har ta fa kai. Ɗage gira yayi haɗi da taɓe baki yana faɗin, "And so what? Yanzu ma zuwa ne na sake koda tu ne before asar prayer kin." Ai bai kai ka ƙarasa ba ta miƙe da gudu ta shige banɗaki tana faɗin, "Wayyo Allah na Nuri. Are you going to kill me?" Dariya Hamid ɗin ya sake yana shafa sumar kansa kafin nan ya janye blanket ɗin da bedsheet ɗin bed ɗin ya sanya cikin laundry room, kana ya sake sabo. Cikin hanzari ya kimtse ɗakin fes tamkar ba shi ne wanda suka hargitsa wannan ɗakin a mintunan baya ba, kafin nan ya fice zuwa bedroom ɗin. Ya fice a bedroom ɗin zuwa dining room. Sanda Madina ta fito ta tarar da aikin da Hamid ɗin ya yi, murmushi kawai ta sake, kana tana ƙara godewa Allah da ya bata miji ɗaya tamkar da dubu. Lokaci guda ƙirjinta ya buga tunawa da abun da ya faru jiya tsakanin mijin nata da kuma aminiyarta, wadda har zuwa lokacin ba sa ga maciji da juna. Ina nufin tun daga rabuwarsu ba su ƙara mu'amala da juna ba, kowa bai nemi kowa ba. Ba wai ba sa ga maciji na gaba ba. Cikin hanzari ta kimtse jikinta cikin doguwar rigar atamfa wadda Rumaisan ce ta ɗinka musu sanda ta je Najeriya ganin gida. Sosai atamfar ta yi mata kyau, musamman ma yadda ta ɗaura ɗankwali ɗas a kanta tamkar wadda ma za ta je zaɓen sarauniyar kyau. Kana ta bulbule turaruka banda wanda iyayen ta, ko kuma in ce iyayen turaruka, wato humra da ta shafa a jikinta, wanda duk aikin Rumaisa ne da take kawo musu ko ta saka a kawo musu idan wani zai zo daga Najeriya. Haɗin humra mai daɗin ƙamshi. Sai da ta saka flat shoe green color kalar atamfan, kana ta ɗauki wayarta daga kan dining kan dressing mirror ta fara neman layin aminiyar tata. Lokaci guda kuma tana takawa zuwa dining room domin ta san sanda take bacci mijinta ya kammala haɗa musu abin da za su ci kamar yadda ya saba. In har tana bacci to shi yake aikin gida in har yana nan. To fa, shin wace ce Rumaisa? Wane ne kuma Hamid? Wace ce Madina? Wane ne Salahuddin? Menene alaƙar Rumaisa da Hamid? Menene ya raba su kuma? To, mu koma cikin labari, wato flashback. Sanye take cikin katon hijabi blue black wanda ya ƙara fito da ainihin farar fatarta. Yarinya ce wadda akalla ba za ta gaza shekaru 15 zuwa 16 ba. Fara ce sosai, sai dai farin nata ba irin mai bauɗin nan ba ne. Fari ne mai kyau wadda ya dace da Fulanin ƙasar Najeriya. Kai tsaye ba za ka kira ta doguwar mace ba, sai dai ta wuce a kira ta da gajeriyar mace. Rumaisa Sabo Rano kenan, ɗiya ta farko a gurin ɗan kasuwa Alhaji Sabo Rano. Rumaisa Sabo Rano kenan, ɗiya ta farko a gurin ɗan kasuwa Alhaji Sabo Rano. Gefenta kuma wata gajeriya kuma baƙar yarinya ce wadda ba za ta wuce sa'ar ta ba. Hira suke jefi-jefi kuma tsilla-tsilla, kasancewar ba wani sabo ne tsakaninsu ba. Asali ma makaranta za ta shiga, mai makarantar ya haɗa ta da Ummi domin ta raka ta a yi mata intabiyu. A daidai wani matsakaicin gini wadda kana ganinsa za ka shaida makaranta ce, kama daga yanayin ginin da zanen jiki zuwa sautin karatun Alkur'ani mai girma da ke tashi daga cikin wannan makarantar. Bugun da zuciyarta ke yi ne ya ƙaru lokacin da ta saka ƙafarta a cikin makarantar, hakanan ta ji a jikinta cewar wani gagarumin abu zai faru cikin rayuwarta a sanadiyar shigarta makarantar. Haka kawai a ranta take jin ko da ta ci intabiyu ɗin ba za ta ƙara dawowa ba. Tunaninta ne ya katse lokacin da suka ƙarasa gaban wani malami da ke kishingiɗe jikin bango, hannunsa riƙe da Alkur'ani mai girma, kana yana sauraron wani ɗalibi da ke gefensa yana biya masa haddarsa.
Sallama suka yi, kana suka zube gurin suna gaida malamin, wadda ya juya ya yi musu kallo ɗaya, ya juya ya ga abun da yake, bai ƙara waiwaye su ba har sai da ma yaron ya gama karatunsa. Ya rubuta masa, kana ya saka masa makinsa ya tafi, sannan ya juya ya kalli Ummi da ke sanye cikin uniform na ɗayan sashin makarantar yana faɗin, "Ke lafiya?" To, wannan kenan. Wannan shine littafin So kenan. Yama sunan labarin ma? Kun ga har na manta. So in dai ba ku manta ba, kamar yadda na faɗa muku, wannan shine labarin na ɗaya a nan ya dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na biyu, wanda a labarinmu ɗan gajere wanda ba zai ɗauke mu wani dogon lokaci ba, a madadin littattafai guda biyu da muka gagara ƙarasawa. So ku saurari wannan before mu ga wanne za mu ɗora. Sai mu haɗu da ku a littafi na biyu domin jin yadda za ta kasance, wanda tare suke da na biyun da na uku, kai har ma na biyar.